بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana rayuwa har zuwa daidai wannan lokaci da muke a ciki. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan rayuwa ta amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora, ya shiryatar da mu shiryar da babu ɓata a bayanta. A yau muna 6 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma muna cikin Suratul An'am, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 24 a cikin wannan sura, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: "Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah walaqad ja'aka min naba'il mursalin." A yau kuma za mu tashi akan aya ta 100, aya ta 25 a cikin wannan sura, aya ta 30 da, afwan, mun kwana akan aya ta 34 ne a cikin Suratul An'am. Za mu tashi akan aya ta 35. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyin na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء، فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayani, yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda muka sani, daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa mal hayatud dunya illa lahwun wa la'ib, illa la'ibu wa lahu, wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun." An gane ko? "Wa mal hayatud dunya illa la'ibu wa lahu, wa lad-darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, afala ta'qilun." Tafsiri ne na bayani akan abin da Suratul An'am ke ɗauke da shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa: "Walaqad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun." Lallai mun san abin da kake gamuwa da shi na maganganun mushrikai da kafurai, da kuma izgilancin da suke maka, da shutarwan da suke maka gaba ɗaya, abun yana damunka. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ɗau alƙawari. Wannan ita ce sunnar Allah Maɗaukakin Sarki ga duk wani manzon da aka aiko, yana gamuwa da iri abin da kake gamuwa da shi a yanzu. Amma wala mubaddila li kalimatillah. Allah ya riga da ya ɗau alƙawari, daga ƙarshe kowane annabi sai ya ci nasara akan al'ummarsa. Zai ci galaba akan kafuran zamaninsa. Da haka ka kwantar da hankali, ka yi haƙuri kamar yadda annabawan da suka gabata suka yi haƙuri. An gane ko? Babu wanda ya isa ya hana Allah Maɗaukakin Sarki zartar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta, zai ba annabawansa nasara da galaba a nan duniya da ma lahira. Sai Allah ya ce, "Wa in kana kabura alayka i'raduhu."
Idan ya zamana i'raduhum, bijirewansa su kafirai, kawar da kawan da suka yi, suka ƙi karɓan wato Alƙur'ani mai girma, suka ƙi musulunta, abun ya girmama a wurinka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To fa in istata'ta an tabtaghiya, idan har kana iyawa ka nemi nafaqat, wani rami, fil ardi, a cikin ƙasa, ka shiga ka je ka zauna, aw sullaman, ko kuma ka samu matakala ka hau, fis sama'i, ka tafi cikin sama, fatatiyahum, ka zo musu, bi ayatin, da wata aya wanda za su yi imani. Daga nan idan ka zo musu da wannan ayar, gaba ɗayansu sai su yi imani, babu kuma ba za a samu kafiri ba. Allah Maɗaukakin sarki ce to in kana iyawa kai haka. Walau sha Allahu, amma da Allah Maɗaukakin sarki ya so, la jama'ahum, da ya tattara su gaba ɗayansu, alal huda, akan shirya, da babu wani wanda yake kafiri kuma babu wanda yake ɓatacce. Fala takunanna, da haka kada ka kasance, minal jahilin, cikin waɗanda suke jahiltan hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki da hikimarsa. Allah Maɗaukakin sarki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wato rayuwar nan da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu a cikin ta, rayuwa ta duniya, rayuwa ce ta jarabawa. Babbar jarabawan da za mu fuskanta ita ce jarabawa tsakanin imani da kafirci. An gane ko? Imani da kafirci za su ta gwagwarmaya a wannan duniya, za su ta kai kawowa a tsakankaninsu, kowanne yana ƙoƙarin ya rinjaye ɗan uwansa. Don haka wannan jarabawar ba za a rabu da ita ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Taghabun yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi Allah shi ya halicce ku, ya zuba ku a wannan duniyar. Da haka faminkum kafirun, daga cikin ku akwai waɗanda suke kafirai, za su rayu kafirai, su mutu kafirai, ba za su taɓa musulunta ba duk yadda za a musu. Wa minkum mu'min, akwai waɗanda suke su kuwa muminai, za su rayu muminai, za su mutu muminai, kuma za su shiga aljanna. To da haka waɗannan ɓangarori guda biyu sai aka same su a duniya a kowane lokaci, a kowane zamani. Annabi yana raye ya ta fama har ya bar duniya akwai kafirai. To kai a yau ka isa ka gusar da waɗannan kafirai? Ka isa ka jawo su gaba ɗaya? Shi annabi da abun ya dame shi, ya dame shi, Allah Maɗaukakin sarki shi a'a, ba za ka samu fa dukkan su musulunta ba. Fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama fata'tiyahum bi aya. Idan zaka iya ka je sama ka taho musu da ayar da za su yi imani, ka je ka taho da ita. Amma dai kam Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya hukunta ba dukkan mutane za su yi imani ba. Ina fata an gane. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ca nanatawa a gurare daban-daban cikin Alƙur'ani don a fahimci yadda duniya ke tafiya. Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Da Allah Maɗaukakin sarki ya so, da ya sanya duniyan nan al'umma ce guda ɗaya. Muminai muminai ne kawai gaba ɗayan duniya, ko kuma kafirai kafirai kawai gaba ɗayan duniya. An gane ko? Wala yazaluna mukhtalifin. Amma bisa ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su, ba za a gushe a duniyan nan ba ana masu bambance-bambancen fahimta da kuma ra'ayoyi. Wani sai kullum ya ga kafirci shi ya gamsar da shi, ba abin da yake jin daɗi a rayuwarsa kamar ya ga kansa a shi kafiri, yana gudanar da ma sha'ar da yake so. Wani kuma a rayuwarsa ba abin da yake so ya gani kamar ya ga a duk inda ya je ya ga masallaci, ya ji kiran sallah, ya ji karatun Alkur'ani, ya je ya yi sallah. Ba abin da yake masa daɗi a rayuwarsa kamar wannan. Ina fata an gane. To wannan shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa gaman katar, Allah ya datar da shi, Allah ya sanya mu a ciki. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, da waɗanda suke cikin ban ƙasar nan gaba ɗaya sun yi imani gaba ɗayansu. Afa anta tukrihun nasa, yanzu kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka tilasta mutane hatta yakunu mu'minin, har sai su zama to gaba ɗayan su mu'minai? A wace sura Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan aya? A cikin suratu Yunus. Kusa Annabi Yunus shine annabin da yayi wa'azi, yayi wa'azi, da mutanensa ba su yi imani ba, yayi fushi ya tafi ya bar su. Allah subhanahu wata'ala ya zarge shi akan wannan tafiyan da ya bar mutanensa.
Ya yi fushi ya tafi tun Allah maɗaukakin sarki bai bashi izini ba. To a cikin wannan sura ta Yunus, Allah maɗaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi iri abin da Annabi Yunus ya yi. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. A da Allah ya so da gaba ɗaya sai su yi imani, amma jarabawa ce Allah ya haɗa ka da ita. Ka zo ka yi wa'azi, wa'ansu su yi imani ka ji daɗi, wa'ansu kuma su ƙi imani abin ya ɓata maka rai. Wannan shine jarabawar da Allah maɗaukakin sarki ya game ka da ita. Da haka duk wanda yake musulmi ko kuma wanda yake da'awa zuwa ga musulunci ya fahimci wa'annan abubuwa da kyau. Idan Allah maɗaukakin sarki ya maka kyakkyawar fahimta na wa'annan al'amuran, zaka samu natsuwa da kwanciyar hankali a duk inda kake da'awa. Babu wani abin da zai tada maka da hankali kuma, saboda dama ka san ba ka iya shiryatar da wani sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi da shirya. Idan ka yi wa'azi kaga mutum ya karɓi wannan shiryar, sai ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, wannan iko ne na Allah maɗaukakin sarki. Idan ka yi wa'azi kaga wannan bai karɓi shirya ba, kai ka samu ladar wa'azi. Shi kuma da ya karɓan shiryar nan da ka zo masa da ita, ya zama hujja da dalili a kansa a wurin Allah ranar tashar kiyama. Allah subhanahu wata'ala zai kama shi da wannan laifin. An zo an maka wa'azi, an gaya maka addinin musulunci, baka karɓi addinin musulunci ba, don haka yau makomaka wutar jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala takunanna minal jahilin. Kada ka jahilci al'amuran Allah maɗaukakin sarki yadda yake gudanar da rayuwar duniya. Rayuwar duniya rayuwa ce ta ibtila'i. Na'am.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce innama abun sani kawai, alladhina yasma'un, wa'anda suke da kunnuwa masu jin magana, yastajibu su ne kaɗai masu amsa kira. Idan ka ce ka tsaya kana kiran kurma, a yauce zai amsa maka? Amma wanda yake ji shine idan ka kwala kira ya ji wannan kiran sai ya amsa maka. An gane ko? Wal mauta, su kuma matattu fa, yab'athuhumullahu, shi Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai yake da ikon iya tada matace. Thumma ilaihi yurja'un, sa'annan kuwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki su wa'annan matattun za su sake dawowa. An gane ko? Anan Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Masu ji, masu kunnuwa, masu sauraron abin da Allah maɗaukakin sarki da manzon suke cewa, su wa'annan mutanen su ne rayu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya rayar da zuciyarsa, shi yake iya jin magana, amma wanda ya mutu, kana iya jiyar da shi magana? Wal mauta yab'athuhumullahu. So da yawa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana siffanta mumini da cewa shine raye, mumini shine mai ji, mumini shine mai gani. An gane ko? Yana siffanta kafirai kuma da cewa su ne waɗanda suke matattu, su ne waɗanda suke makahi, su ne waɗanda suke kurame, su ne waɗanda suke cikin rana. Allah maɗaukakin sarki yake cewa mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami hal yastawiyani mathala afala tadhakkaru. Mathalul fariqaini, Allah ya ce misali na ƙungiyoyin nan guda biyu. Wace ƙungiya da wace ƙungiya? Ƙungiyar muminai da ƙungiyar kafirai, ko ba haka ba? Kal a'ma, kamar yadda ka san makaho, kal a'ma wal basiri, da makaho da mai gani za su zama daidai? Was sami'i wal basiri, kal a'ma was sami'i,
الأعمى والأصم.
Kal a'ma wal asammi was sami'i wal basiri. Kal a'ma kamar wanda yake makaho, sa'annan ko kamar wanda yake kurma. Was sami'i ɗayan ɓangaren kuma kamar yadda wanda yake ji, wanda yake gani. Hal yastawiyani masala, Shi yanzu wa'annan ƙungiyoyi guda biyu misalin su zai zama iri ɗaya? Yadda za ka mu'amalance su zai zama iri guda? Idan aka haɗa ka, wannan makaho ne, wannan kuma kurma ne, sa'annan wannan kuma yana ji yana gani, wannan ma yana ji yana gani. Da Allah, yadda za ka mu'amalance su zai zama iri ɗaya? Wa'annan za su ta wahal da kai ne kawai, ba za su fahimce ka ba, ba za ka fahimce su ba. Ina fata an gane, dan ba ka jin maganan kurame. An gane ko? Ta ya za ka yi mu'amala da su? Amma wannan yana ji yana gani, za ku fahimci juna. To haka nan tsakanin kafiri wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddara masa rahama ta samun imani ba, da kuma mumini wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa rahama na samun imani. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce, awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana maitan, mutumin da yake matace, da yana cikin kafirci, shine mutuwa. Fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi ta hanyar muka sanya mashi imani a cikin zuciyarsa. Wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske na imani, yamshi bihi fin nas, ana tafiya da wannan haske a cikin mutane. Kaman mathaluhu fi dhulumat, yanzu misalin sa zai zama daidai da misalin da mutumin da yake cikin duhu. Laysa bi kharijin minha, bai taɓa fita daga cikin wannan duhu har abada. Kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. To da haka zaka ga kama a Suratul Fatir, Allah madaukakin sarki ya jero magana ya ce, wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat inna Allaha yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur in anta illa nadhir. An gane ko? Anan Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa maganar gaba ɗaya. Yace wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Makaho da mai gani ba za su taɓa zama daidai ba. Wala dhulumatu wala nur. Haka nan kamar yadda ka san haske da duhu ba za su zama daidai ba. Wala dhillu wala harur, kamar yadda ka san inuwa da rana ba za su zama daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, haka nan waɗanda suke rayayyu ba za su yi daidai da waɗanda suke matattu ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha. Lalle Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake iya jiyar da wanda Allah ya so ya ji magana. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburbura ba. Waɗanda ne suke cikin kaburbura? Kafurai. Waɗanda Allah madaukakin sarki ya hukunta musu za su rayu a nan duniya su kafurai ne, sa'an nan kuma za su mutu su kafurai ne, an yi wuta saboda su, an yi su saboda wuta. Allah ya tsare mu. In anta illa nadhir, da haka kai dai mai gargaɗi ne kawai. Ba aiko ka don ka zo ka shirya da mutane ba, ka zo ka musu gargaɗi, amma shirya ta Allah madaukakin sarki. Da haka shi kafiri a kullum yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta shi haka nan siffanta shi. Shi makaho ne. A wani gun Allah madaukakin sarki me ya faɗa? Ya ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ba magana ta ƙare ba? Mutum ne makaho, sa'an nan kurma, summun bukmun ko? Sa'an nan kuma bebe. Ya za ka yi da wannan mutum? Da haka idan ka zo Allah subhanahu wataala idan ya haɗa ka zamantakewa da ire-iren waɗannan, za ka ta gamuwa da wahala, za su ta wahal da kai a rayuwanka. Duk yadda ka yi ƙoƙarin su gane gaskiya ba za su taɓa gane wannan gaskiyar ba. Mutumin da yake makaho kake ka zauna tare da shi, kana maƙwabtaka da shi, sa'an nan kuwa kurma, sa'an nan kuwa bebe, ya za ka yi da wannan mutumin? Shi yasa muke ta wahala a wannan ƙasar tamu, da duk inda ire-iren waɗannan suka yawa, za ka ga matsaloli za su ƙara yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in anta illa nadhir. Magana ta da'awa, ta wa'azi, wajibi ne akan kowane annabi ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin musulunci har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi rayuwarsa. Wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara musu shirya sai su shiryu. Su ne wa'anda dama Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu Kunnuwansu suna ji, sa'annan kuma suna gani. An gane ko? Haka nan kuma kowane musulmi, kamar yadda na sha gaya muku, harka ta da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mana ya zamanto wato dole akan mu, mu al'ummar musulmai, mu tallata wannan addinin musulunci. Amma magana mu ce dole sai mun samu waɗanda suke shiryuwa, wannan mun bar wa Allah maɗaukakin sarki, shi yake da hikiman ya shiryatar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal mauta yab'athuhumullah. Su matattun nan da muke gani waɗanda ba su da ruhi na imani, Allah maɗaukakin sarki idan ya ga dama shi zai tada su daga wannan mutuwan, sai su yi imani. Idan Allah maɗaukakin sarki bai ga dama su yi imani ba, sai ya ƙyale su a cikin wannan batar har abada. Thumma ilaihi yurja'un. To, wa qalu, kuma sai suka sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, laula nuzila alaihi ayatun min rabbi. Suna gaya wa juna, inda shi annabin gaskiya ne, me yasa ba a saukar da wata aya ba min rabbihi, daga ubangijinsa? Qul, kashe musu, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qadirun, mai cikakken iko ne, ala ayyu nazzila ayatin, da ya saukar da kowace iri aya. Walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba sa iya ganewa ne ko da an saukar musu da wannan aya, ba sa iya kuma fahimtar hikimar Allah madaukakin sarki a wurin saukar da ayoyi. An gane ko? A can baya kun ji Allah madaukakin sarki ce wa qalu laula nuzila alaihi malak. Suka ce me yasa Allah bai saukar da mala'ika zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Anan kuwa suka ce aya. Ku saurara ku ji. Wace aya suke nufi? Aya ta Alqur'ani? Kun san ayoyin Allah kala biyu ne. Akwai ayoyin da ake jin su da kunnuwa kamar ayoyin Alqur'ani, a karanta ka ji. Akwai ayoyin da ake gani da ido, kamar ayar da Allah ya ba Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, ayoyin da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Isa, ayar Annabi Salihu. Wayannan ayoyin gani ake, ana ganin su ne da ido. To su ba aya ta ji ba, aya ta ji sun riga da sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na karanta ayoyi. Su suka ce suna buƙatar ayoyi ne iri waɗanda aka saukarwa Annabi Musa da su Annabi Isa da makamantansu. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ce qul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya. A cikin Suratul Ankabut kwatan ƙwace haka suka ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Allah ya ce qul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Suka ce me yasa ba a saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayoyi ba daga Allah madaukakin sarki kamar annabawan da suka gabata? Allah madaukakin sarki ce qul innamal ayatu indallah. Ayoyi suna zuwa ne daga wurin Allah madaukakin sarki, ba annabi shi zai ga dama ya ce zan taho da aya kaza sai ya taho da ita ba. Allah ne zai ga dama ya aiko da aya zuwa ga annabi. Annabi Musa alaihi salam da Allah ya so ya bashi aya, shi Annabi Musa shi ya nemi wannan aya? Kai wa Allah cewa masa ma tilka biya minika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahujju biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Daga sandarsa kawai Allah ya tambaye shi, sai Allah ce alqiha ya Musa, jefar da wannan sandar, an fara baka ayoyi. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. A wani gun Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Musa alaihi salam walla mudbiran wa lam yu'aqib. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursilul ayati illa takhwifa. Ayoyi fa akan taho da su ne don tsoratar da al'umma. Annabi Musa shi da kansa da ya ga wannan ayar ba tsorata ba, shi ma juyawa yana gudu, walam yu'aqib, kawai gawa bai yi ba saboda tsoro. Allah shi dama yakan turo ayoyi na ya tsoratar da mutane. An gane ko? To sai Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Shin Alqur'ani bai wadace su ya zamana duk wata ayar da suke buƙata akwai ta a cikin Alqur'ani ba? Ya za a yi Alqur'ani ya zamana ya zama kowace aya? Kamar ayan da aka ba Annabi Musa tana cikin Alqur'ani, ayar da aka ba Annabi Isa tana cikin Alqur'ani, ayar da aka ba Annabi Salihu tana cikin Alqur'ani. Ko kun gane hikimar? To yanzu bari a ƙara bayani.
Allah maɗaukakin sarki da ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, ya je masa da waɗannan ayoyi, ayoyin sanda da ayar hannu. Fa zanika burhanani ko? Washin Fir'auna yana sane da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi Isa? Fir'auna yana sane da abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi Salihu? Su wa'annan ayoyin Allah maɗaukakin sarki ya wakilta wa'ansu annabawa su isar da wa'annan ayoyin zuwa ga wa'annan al'ummomi. To, amma mu sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana labarin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Salihu, Annabi Zakariya, Annabi Yahya, Annabi Musa, Annabi Isa, annabawan nan gaba ɗaya da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana labarin su, ya gaya mana ayoyin da suke ɗauke da su. Ina fata an gane. Har abubuwan da za su zo nan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya gaya mana. To wannan Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki shi da kansa ya jibinci ya gaya mana abin da ke faruwan da bakinsa. Da wanda annabi ya gaya maka kalimomi ne na annabi zuwa gare ka, da kalimomi na Allah wanda aka gaya maka, wa'annan kalimomin daga Allah wa'anne ne suka fi tasiri, wa'anne ne suka fi muhimmanci? Tamkar dai Allah maɗaukakin sarki cewa yake, ai kissoshin da aka bamu a cikin Alkur'ani gaba ɗaya na ayoyin annaba da suka gabata ayoyi ne a gare mu. Sa'an nan kuwa ƙari da cewa mu mun san abin da sauran al'ummomi gaba ɗaya ba su sani ba na ayoyin da aka ba sauran annabawa. Shi yasa Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla. Idan ka karanta kissar Annabi Musa kaga ayar Annabi Musa. Ka karanta kissar Annabi Salihu kaga ayar Annabi Salihu. Idan ka karanta kissar Annabi Isa kaga ayar Annabi Isa. Menene kuwa kake buƙata na wata aya? Me kake buƙata kuma? Da haka idan kaga aka karanta wa mutum Alkur'ani ya ƙi imani, to don an zo masa da aya kwatankwacin ayar Annabi Isa daga sama ko kwatankwacin ayar Annabi Musa ba zai sa ya imani ba. Kowa ya fahimci wannan. Sa'an nan su kafiran su fahimci cewa shiriyar ba ganin daman su ba ne su shiryu. Ina fata an gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kul inna Allaha qadirun ala ay yunazzila ayatan walakinna aktsarahum la ya'lamun. Sai dai mafi yawan su ko da an taho musu da ayoyin ba sa ganewa. Yanzu Fir'auna da aka je masu irin wannan ayar da suke buƙata, Fir'auna yayi imani ne? Bai yi imani ba. Da haka wa ma yushrikum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa ya gaya muku cewa inda an zo da wannan ayar su waɗannan mushrikan za su yi imani? To ku ji daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki da suke a bayyane, wanda suna a gabanmu a kullum dare da rana, amma ba mu ɗauke su ayoyi na Allah ba. Allah madaukakin sarki ce wa ma min dabba.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Sai karanta wanda take cikin suratul Hud, wa min dabba.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Kun ga wannan ayoyi guda biyu? Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana manya-manyan ayoyin da suke iya sanin Allah maɗaukakin sarki da su. Idan ma baka san Allah ba, wayannan ayoyin za su sanar da kai Allah. Idan ka san Allah, wayannan ayoyin za su ƙara maka sanin Allah. An gane ko? Allah ya ce wa ma min dabba ne. Babu wata dabba, menene ake nufi da dabba? Duk abin da yake tafiya a ban ƙasa ko kuma yake motsi a ban ƙasa sunansa dabba. Kama daga ɗan adam har zuwa tsuntsaye har zuwa namun daji gaba ɗayansu nan dabbat ne. Allah ce babu wata dabba, babu wani abin da yake mai rai fil ardi wanda yake tafiya a cikin ƙasa, wala ta'irin, babu wata tsuntsuwa Yatiru bi janahihi, wanda take shawaki da fika-fikanta, illa umamun, face wa'annan ɗin gaba ɗaya al'ummomi ne, amsalukum, kwatankwacin ku ko mutane. Ina fata an gane. Duniya ta tsuntsaye, duniya ta karnuka, duniya ta tumaki, duniya ta awaki, ta raƙuma, ta shanu, ga su nan da dukkan wata halitta da ka gani akwai ire-irenta da yawa. To wannan al'ummomi ne Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan al'ummomi ne kwatankwacin. To ka duba cikin wa'annan halittun za ka ga ayoyin Allah Maɗaukakin sarki marasa iyaka. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa'annan halittun mabambanta, ba lallai ba kowace halitta ya zama na wannan al'umma abincinta iri guda da wancan al'umma. Dukkanmu kuma muna rayuwa a wannan duniya, muna ci, muna sha, muna gudanar da rayuwarsa kowa har ajalinsa ya zo. To, ko mahaukaci ne, ka tambaye shi wa ya halicce ka, zai ce Allah. Bare ma kafiri. Ka tambaye shi wa ya halicci wa'annan tsuntsaye, zai ce Allah. Wa ya halicci karnuka, zai ce Allah. Ina fata an gane. Kowane kafiri duk kafircinsa ya san wa'annan halittun akwai wanda ya halicce su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wa ya halicce su, za su ce Allah. Kowa ya san Allah nan tuntuni, tun fil azal. To amma me yasa ba sa iya ganewa cewa wai wanda ya wannan halittar ya kula da waɗannan halittun gaba ɗaya? Shi yasa a cikin suratul Hud Allah madaukakin Yunus Hud Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a ban ƙasa face arzikinta yana wurin Allah madaukakin sarki. Kowane mutum guda ɗaya, kowace halitta. Da wannan arzikin ya kamata ka fahimci cewa Allah nan da yake baka wannan arzikin ya samar da kai daga babu, bai kamata ka saba wannan Allah maɗaukakin sarki ba, bai kamata kuma ka yi watsi da umarnin Allah maɗaukakin sarki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa dukkan halittun Allah maɗaukakin sarki sun fi ɗan adam biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Dukkan halittun nan da muke gani, tsuntsaye ne, karnuka ne, aladu ne, komai sun fi Allah mutane da'a ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda me? Su suna yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya halicce su su yi. Babu wata dabba da take saba wa Allah maɗaukakin sarki. Amma shi ɗan adam fa da aljani fa su ne kangararrun bayi, innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam zaluman mai yawan zalunci ne, jahulan kuma jahili ne, bai san amfanin kansa ba. In ba haka ba, kai da kabari ke jiranka, hisabi yana jiranka, wutan jahannama na jiranka. Sa'an nan ka zauna ka ce kai za ka saba wa Allah maɗaukakin sarki. Ku duba ku ga yadda ake ta gardama da dokokin Allah, ake ta faɗa da dokokin Allah, ake ƙoƙarin a rusa addinin Allah a wannan duniyar da muke a ciki a yau. Kuma abun mamaki, lokuta da yawa zaka ga ba ma wai kafirai tsantsan kafirai suke faɗa da addinin ba, a waɗanda suke iƙirarin imanin, waɗanda suke da'awar cewa su ne mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne suke yaƙar addinin da Annabi ya zo da shi. To wannan ba jahilcin kenan ba? Ya za su je su yi da Allah maɗaukakin sarki idan aka tsaida su ranar da aka tsaida su a gaban Allah, me za su gaya wa Allah? To sa'an nan ka koma duniyar kafirai ka kalle su, su kuma su kan ba a maganar komai, duk wani ta'addanci da barna da ƙazanta ya tattaru a wurinsu. Amma har wa yau kuma mu ɗin muna ganin yau su ne wayayyu, su ne iyayen gidanmu, su ya kamata mu rinƙa koyi da su, mu rinƙa zuwa muna samo ilimi ma a wurinsu. Mu ɗin jahilai ne, mun yadda mu jahilai ne, mu je muna samo ilimi a wurinsu. Iliminsu shine abin dogaro a duniya. Da Allah ba butulcewa ni'imar Allah ba. Allah ya saukar mana da Alƙur'ani, ku duba Alƙur'ani. Izu ɗaya har izu 60, mu ce Alƙur'ani bai wadace mu ba. Shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bata wadace mu ba. Sai dai can wani wanda yake tsayuwa yayi sallah, bai iya tsarki ba, bai san yadda zai yi wankan janaba ba, shi zai baka ilimi, shi zai baka komai na rayuwanka.
Ka zauna kuma kana girmama shi. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'in yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay. Ban bar komai bayanin komai ba a cikin littafi. Wani littafi ake nufi? Alqur'ani? Wato zance mafi inganci Lauhul Mahfuz. Saboda Lauhul Mahfuz shine Allah subhanahu wataala kafin ya halicci duniya da shekaru 2000 ya halicci alqalam, ya ce rubuta. Alqalami ya ce 50,000 ko da shekara 50,000, 50,000 kafin a halicci duniya da shekara 50,000 ya halicci alƙalam, ya ce rubuta. Ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta abin da zai faru a duniya daga farko har ƙarshe. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithla 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi malakun fayanfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat. Kowane mutum sai an tattaro halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 40 40 so nawa? So uku. Bayan 40 40 so uku da kuma canje-canjen da aka samu, sa'an nan sai a busa masa rai. Idan aka busa masa rai, mala'ika zai tambayi Ubangiji, kafin a halicci wannan halittar, mala'ika zai tambayi Ubangiji, menene za a halitta, namiji ko na mace? An gane ko? Dan aljanna ko dan wuta? Tagwaye ne ko guda ɗaya? Allah Maɗaukakin sarki kai, je ka duba a Lauhul Mahfuz, zaka tarar da tarihin wannan halittar gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, sai ka nakalta ka rubuta. Idan mala'ika ya je ya leƙo a Lauhul Mahfuz, zai ga tarihin wannan halittar da za a halitta wace iri ce, adadin kwanakinta, adadin shekarun da za ta yi, da kuma abincin da za ta ci, da irin adadin numfashin da za ta yi, komai da komai yana nan a rubuce a Lauhul Mahfuz. Shi yasa Allah shi ma farratna fil kitabi min shay. Inda zaka iya leƙowa a Lauhul Mahfuz, sai ka tarar da mutanen da ke duniyan nan gaba ɗaya, kowa da sunansa, da sunan mahaifinsa, da sunan mahaifin mahaifinsa, da sunan ƴaƴansa da jikokinsa, da kuma yadda zai gudanar da rayuwarsa, sana'arsa, da komai da komai yana rubuce a Lauhul Mahfuz. Ma farratna fil kitabi min shay. Daga irin wannan Lauhul Mahfuz aka ɗauko Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo ya kawo mana a nan duniya. Shi yasa Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin tilka ayatul kitab. An gane ko? To wannan littafin shine muka maida shi kuma kayan wasa, abun renawa. Allah ya ce ma farratna fil kitabi shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Sa'annan kuma su din za a tattara su zuwa ga ubangijin su ranar tashiyar kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Da haka ‘yan uwa, mu duba ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da ke cikin halittunsa gaba ɗaya, abin da ke gabanmu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki cewa min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Na gaya muku aya mafi girma da zaka san Allah Maɗaukakin sarki ka rungumi Allah, ita ce ayar abincin da kake ci a kullum da abin sha da kake sha a kullum. Da Allah Maɗaukakin sarki bai arzuta ka da wannan ba, ka san mutuwa za ka yi. Tunda dukkan wata halitta da kaga kana mata biyayya saboda kana samun riba ne, to wace riba tafi abincin da kake ci? Wanda ya iya baka wannan abincin da kake ci kana rayuwa, zai iya baka komai. Ta ya kuma zai ce maka zai baka aljanna, kuma ka ce a'a, kai kana kokonto akan aljanna? Da haka wa'annan ayoyin ba wai suna faɗakarwa zuwa ga kafirai kaɗai ba, kafirai a hannu guda, sa'annan kuma su ma mu'minan a hannu guda, su ƙara sanin wane ne Allah ta wannan hanyar wa'annan ayoyi. Wanda ya samar maka da abinci, to ya samar maka da abin da duk kake buƙata a rayuwarka. Duk abin da za a baka a duniyan nan, idan babu abinci, zaka amfana da wannan abu? Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya gama ba mu abin da muke buƙata, ya ce to mu bauta masa. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ina fata an gane. To haka nan hatta wutar jahannama, kafirai a cikin wutar jahannama, wutar jahannama tana kona, sun iya haƙuri da abinci? Wanada ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. An gane ko? Mutanen wuta a cikin wuta, yunwa za ta addabe su. Ikon Allah. Mutum wuta tana ƙona shi, amma kuma yana jin yunwa a cikin cikinsa.
Sai su kira ‘yan aljanna su ce an afidu alaina minal ma, da Allah ku ɗan kuraro mana ɗan ruwa mana. Aw mimma razaqakumullah, ko wani abu dai da wanda Allah madaukakin sarki ya arzuta ku na abinci. Inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun ka ghalyil hamim. Shajaratu zaqqum wata bishiya ce ta zaqqum wanda Allah madaukakin sarki ce wannan ta'amul athim ita ce abincin ɗan wuta. Ya abincin yake? Kalmuhli yaghli fil butun, kamar yadda ka san idan aka narkar da darma, darma tana tafasa akan wuta. Allah madaukakin sarki shi haka nan wannan abincin zaqqum yake idan ya shiga cikin cikin su, yaghli fil butun, zai rinka wato tashi a cikin cikin su, zai rinka tafasa a cikin cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruwan shan su da zaran sun kusanto da wannan abin shan a kusa da fuskokinsu, sai naman gaba ɗaya fuskokinsu ya zube a cikin wannan abu. Amma ba sa iya haƙuri saboda ƙishin ruwa da yunwa, dole su sha wannan ruwan a haka. Kai, Allah ya tsare mu. To Allah subhanahu wataala yana nuna mana ayoyi da yawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana aya ta abinci a nan duniya, aya ce mai girma wanda za mu san Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma mu riƙe Allah hannu bibbiyu, alal aƙalla dai ya rinƙa ba mu wannan abincin kullum kullum. Ko ba haka ba? Idan aka ce yini ɗaya ɗan adam bai samu abinci ba, za ka ga ya galabaita. Ta da haka tunda muna buƙatar abinci a kullum kullum ɗin nan, mu riƙi Allah Maɗaukakin sarki da yake ba mu wannan abincin. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Sai Allah ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, kuma wa'annan da suka ƙaryata ayoyinmu, summun, su ɗin kurame ne, wa bukmun, sa'an nan kuma bebaye ne, jam'i ne na abkam ko, wa ubri'ul akmaha wal abrasa. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ce duk wanda yake ya ƙaryata ayoyin Allah, bai yadda da addinin musulunci ba, bai yadda da annabin Allah ba, bai yadda da Alƙur'ani ba, to wannan ɗin summun wa bukmun ne. Makaho ne, sa'an nan kuwa me ake cewa? Kurma, sa'an nan kuwa bebe. Summun wa bukmun. Menene mataki na uku? Fi zulumat. Ina ka gama yin wannan mutumin? Bai ji, sa'an nan kuwa bai iya magana, sa'an nan kuwa yana cikin duhu. Wa'annan ababe guda uku idan suka haɗu akan mutum, wannan mutumin akwai alamun cewa zai ci nasara ko da a rayuwa ta duniya? Fi zulumat. Da haka wa zai iya fitar da irin wannan da yake a cikin irin wannan yanayin? Ka dawo da shi yana ji, yana gani, sa'an nan kuma yana iya magana, ka fidda shi ka kawo cikin haske. Allah ce man yasha illahu yudlil. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ɓata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale shi a cikin wannan ɓatan, saboda da dukkan rukunai na ɓata sun gama tabbatuwa a kansa. Akwai wani abu kuma da ya rage? Rukunnan gaba ɗaya sun gama tabbatuwa. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya ƙyale shi haka har abada. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha, ko da yana cikin irin wannan yanayin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ya shiryatar da shi, ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya fiddo shi daga cikin wannan mummunan yanayin, ya dawo da shi akan siratin mustaqim, tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan duk iko ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato wata rana ya gaya wa sahabbai yake ce musu, ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nari wa maq'aduhu minal janna. Babu wani mutum guda ɗaya a cikin su face an rubuta masa mazauninsa a cikin aljanna in shi ɗan aljanna ne, an rubuta masa mazauninsa a cikin wuta in shi ɗan wuta ne. An gane ko? Qalu, sai sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina wa nad'u al-amala? Yanzu ba zai yiwu ba mu dogara akan kawai abin da Allah madaukakin sarki ya riga da ya rubuta, tunda kace Allah ya riga da ya rubuta dan aljanna dan aljanna, dan wuta kuma dan wuta ne. Yanzu za mu iya barin dukkan ayyuka kawai mu ce to shikenan, dama tunda Allah ya rubuta mu bar aiki kawai, dan aljanna zai shiga aljanna, dan wuta zai tafi wuta. Annabi ce a'a, i'malu kullun muyassarun lima khuliq. Kowa ya ƙoƙari yayi aiki. In kaga Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa maka ayyuka na alkhairi, to da alamun cewa kai ɗin dan aljanna ne. Idan kaga Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa maka ayyuka na sabon Allah ne, to da alamun cewa kai ɗin dan wuta ne. Allah ya tsare mu.